Damuwa ta kashi na 62. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan kin gama sharhin gaibin naki sai ki min shiru, kunnuwa na su huta da jin hayaniya. Dole ki ci haka mutum da baki da kalman kare kanki mai boyayyar soyayya kawai. Ta ambata haka cikin sanyin dariya, cikin sanya dariya. Au, sunan da na bawa Biba kike son makala min dan iya shari? Ita ma ta wuce wurin ba da jimawa ba, zaki ji bakinta da muradin ruhinta. Da gaskiya Mubaddal ya ambata mata kalman ƙauna? Eh, kuma ba su yi aure da Anta Hajar ba saboda wani dalili nasu shi da ita. Har yau ba wanda ya san dalilin hakan, shi ne lokaci ɗaya ya ritsa yayi Biba wai sai ta amince za ta aure shi. Dama mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. A take ta amince, soyayya suke shimfiɗa a gaban kowa, abin alfahari kuwa. Abin farin cikin kuma har ya umma mahaifiyar yayan Mubajjal ta ba da goyon baya duk da Anta Hajara diyar yayanta ce. Masha Allah, Allah ya ƙara haɗa kansu. Amin. Yaushe kika tare? Sanda kika bashi sha'awar ya gyara min zama. Ware idanuna ne ta ɓata rai ta tura baki gaba. Kawai da fuska ne ina dariya na son kawai da fuska ta ne dariya na son kubce min. Ai wallahi maza ba su da ta ido. Dija, a fa gidan kaka Alhaji a saman gadon barci na mutumin nan ya karɓi budurci na, ina kuka ina roƙon shi kada ya yi mini haka, amma tamkar ina yi da dutse saboda samun damar fat ɗin ni kaɗai ce. Ya bar Hajiya kaka da jinya abin har kun don kunya, domin ba rufi aka ta riƙa yaɗa wa dangi abin da ya faru, wai masu adawa sai su watsar da makaman yaƙin tunda mun haɗa kanmu. Idan ba haka ba sai su ji kunya rana da na haifo musu jika. Wallahi Dija, ina ji ina gani baki na ya mutu murna daina boran nan. Boran cewa ban zama da shi saboda ko na yi ba mai kula ni. Shi yasa na tashi dawowa na biyo shi ba tare da wani jiran shagalin biki ba, domin na jira sai bikin yayin Bajal da yake cikin tangarɗa. Bakin Hajiya kaka ne zai kama ni. Na soma laulayi a cikin gidan gaban iyayena domin shigar farko na kwashe. Baki ji iskancin da ya bi baki min ba. Har bana son buɗe data ta ganna online ta ishe da maimaita kalmar boran da na yi mata ta kwasan dariya. Mai Biba kenan, mun rabu da gaisa haka. To Allah ya raba lafiya. Bata amsa ba sai sake ɗaure fuska da ta yi murmushi ne tare da cewa shi kuɗin ne ya sanar miki na ba shawarar ya angwance da ke? Eh mana. To ni ba ruwana, dama ya shirya wa kansa hakan ne. Ki daina wani kwane-kwane, zan rama ne ba da jimawa ba don Allah. Ni kaɗai na san abin da zan sanarwa da Sa'ad. Shiru ne dan lamarin ya girma kunnuwana. Ta mintsili cinya na saka ƙara ta kwashe dariya tana kaiwa sitiyari duka. Aure ya canja ki Fanta. Ke ma haka zai canja ki daga miskila zuwa matsoraciya kamar yadda na koma. Mai ƙarancin haƙuri aka maida ni mai yawan haƙuri. Kawai da kai ne yana jinjina kalamanta. Tun jiya su Bintu suka zo tare da mai gyaran amare. Hafsat ma tana hanya domin zan fito ta kira ni cewar ta iso ita da momanta. Ikon Allah, kowa ya sani kenan ni ce kaɗai dai ake ɓoyewa. Eh, kusan haka dai saboda Abba ya nemi haka dan ko dadan Hafiz bai san da sauyin ba sai dab da za a ɗaura auren. Ni kam kina sanya ni a duhu. Ki min bayani yadda zan fahimta mana. Dija, abban Sa'ad dadan Hafiz ya so dadan Hafiz Abban Sa'ad dadan Hafiz ya zo ki aura. Sai abban ya samu baba ya nemi alfarma da ya bawa Sa'ad auren ki. Baba ya amince domin yana tsaka da duba wanda zai ba auren ki da cikin 'ya'yan shi Awwalu ko Mudassiru. Sai Abba ya zo da zancen, suka zauna gaban Baba Umar aka gama magana. Abba ya roƙe su da su rufe zancen ga kowa. Hatta da mama bata san waye mijinki ba sai daren jiya kamar yadda ta sanar miki. To dadan Hafiz fushi yake wai Sa'ad bai cancanci auren ki ba, Abba ne mafi dacewa dan yana hangen miki kulawa. Yanzu haka yana jiran isowar mu ne dan ya baki haƙuri. Murmushi ne yana nazarin kalamin tamkar tatsuniya. Wai abban Sa'ad da zan aura. Taɗijan, ai kam da na gudu wurin Hajiya mama har sai an kwance auren nan. Kai aban, ashe haka kike son Sa'ad ban sani ba? Kulle baki na domin zato na magana a zuci nake yin ta. Dija, sai kin yi haƙuri da halin mahaifiyar shi tare da sokayen ƴaƴan nan nata masu kama da ƴaƴan fata domin ba su da tarbiyya ko kaɗan. Ga neman magana kamar ƴan akuyoyin kasuwa. Ni kin ga yanzu na ƙuna san bana ɗaukar raini don sun zo kawo min iskanci na watsa dalilin ruwan zafi. Allah ya taimake ta bai same ta ba, bai sale mata wurin ba, amma ta sha raɗaɗi. Me ya janyo hakan ƙawata? Zagi na ta ba kunya idanuna ko nuna mata ita ƙaramar ƴar tasha ce. Wallahi a baki na so ya same ta sai ta tara hannu ya same ta a bayan hannu. Zagi fi kika ce Fanta? Wallahi baki ta suke ta dube ni bayan na gama cika musu gaba da kayan makulashi ta ce min wai banza. Wawiya. To ba mu gode ba, maci amana kawai. Kai amma bata da kirki kam. Sai kin zama mara barin ta kwana sannan za ku daidaita, don wannan shirin nake cutar da ke za su yi. Ki zama tamkar karkatacciyar kuka mai daɗin hawa gare su. A ƙarshe su sanya miki hawan jini hankalin su kwance hakan mamin su ba kirkin gare ta ba domin ba kunya. Ta wanko kafa ta zo.
Rama wa Jalila ƙona can da ni. Daɗin Hafiz ya rufe ido ya kwatar min yanci na. Haka Abba ya tako ya bani haƙuri. Kin ga har yau kusan wata 2 kenan da faruwar al'amarin, ba wacce ta sake min kallon banza, domin ina zuwa gidansu ne abin da na so. Ba mai hana ni saboda Abba da Hafiz sun mara min baya. A cikin su Murjana ce kawai mai kirki, gashi za ta tafi nesa a bar mu da yan iska. Au, wai ba a bikin nata ba har yanzu? Eh, mijin ne ya tafi wani course, da ya dawo za a ina tunanin bai wuce watanni 2 zai dawo. Ok, Allah ya da shi lafiya. Nan bata cikin jin kaina ya soma ciwo saboda jin shedanan su Jalila. Amin dai, amma kina da aiki a gaban ku, sai ki so mu tsara yadda zaki so ma cin uban su la'ada waje. Amma Fanta, Uncle ya san da wannan bala'in a gidan Abba ya so haɗa aure na da shi? Ni ma haka na ambata masa ya kasa bani amsa. A gaskiya idan gidansu zan zauna da matsala, kin san dai ban iya faɗa ba, haka bana son hayaniya balle damuwa da nake fatan ne ban kwana da ita. Allah dai ya kyauta kawai, amma ina mai tabbatar miki Sa'ad daidai yake da iskancin su, wallahi har momi tsoron shi take ji. Idan ya murɗe na san hakan ne. Lokacin da na ji Murjanan da magana ita da Hafsat. Sannan ya bar gidan ne saboda Munaye, domin aurenta momi ke so ya shi kuma ya ce mata bata gaban shiga ta da uban farin jini kamar wanda ya sha gashi da uban farin jini kamar wanda ya sha hatimin farin jini. Daram sautin da ya mata amsa kuwa kenan kirjinta. Na ɗora hannuna akai tare da mai da fuska ta gefe, ina ƙara gine-ginen unguwar da muka shigo kallo. Unkuli ya kama ƙasa, zama a wannan unguwa ai sai wanda ya ci ya tada kai. Na ambata a hankali. Mijinki ya fi shi kuɗi, duk da na ji dadan Hafiz na ambatar haramtattu ne a cikin addini. Wara ido na ne tare da jin wani tsini ya soki zuciya na. Relax Hajiya, kawai na fahimci ya wata sa'a ce kamar da ke da alaka da kuɗin ruwa, shine fa dadan Hafiz ɗin ke ƙorafin. Kin san shi akwai gudun duniya tamkar sufi. Motsa kai yana shafa saitin zuciya na wanda har lokacin tsinin da ya soke ni bai tafi ba. Daga glasses ɗinta da sauri na dube ta, ta nuna min ƙofar gida mai kyau. A ganina duk ba gidan da ya kai shi kyawu ma a layi. Ga iskan can biyu za su fita yawon galborancin nasu na fama. Sai da ta ambata haka sannan na lura da Munaya tsaye jikin wata mota farasol, sai ɗaukan ido take. A nan unguwar suke ne? Ƙofar gidan suka gansu tsaye. Dole mami ta raina mutane arziki mana. Ashe gidan masu faɗa a jiki take zaune. Ai wanda ya san darajar kanshi bai raina hukuncin Allah, domin ya so sai ya maida mai arziki talaka. Libis ya kuma maida talaka mai arziki. Haka dai kam, gida uku muka wuce ta tsaya a wani gida mai kama da gidan su Jalila. Sai dai bisa alamun bai kai shi girma ba. Hon ta latsa mai gadi ya buɗe ta shiga tana cewa Abba ya gaya wa dadan Hafiz tun Abba ne ya gina dadan Hafiz tun yana jami'a. Matsalar momi yasa bai zauna a ciki ba. Wani likita ya zauna sadda ya soma neman auren ki ya tashe shi ya gyara. Sai Allah ya nufa ba ke zaki zauna ba, aminiyar ki ce. Rana na cilla mata ta kyalkyale da dariya. Wallahi Dija, a da na so kashe auren nan ko a kotu ne, sai dadan Hafiz ya shammaci ne goya ya goge min hadda. A inda tunanina ya canza, domin in na kashe auren kowa zai juya min baya, dan munafurci za a kira lamarin, tunda sai ga cikin sati 2 da daidaituwa komai na so jin ba zan iya rabuwa da mijina ba. Haka ba zan ɓoye miki ba, ina kishin mijina matuƙar kishi, domin sadda yake yawan yi min zancen ki a farkon tarewa na kuka nake masa, tun bai gane kishi nake ba har ya gane ya daina ambatar sunan ki a gabana. Dija, kin ji fa wannan abin kunya da na aikata na kishin ki. Kin san Allah sai lokacin na tabbatar da ke din jaruma ce na gaban kwatance, tunda kika iya jajircewa aure na ya haura zuwa tudun mun tsira. Kai, ina jinjina miki wallahi. Dan ni kan ba zan iya ba ko a mafarki. Duka na kai mata a cinye ta so saurin tana sakin dariya. To ya zaki idan Anti Nafisa ta dawo kuma? Tana nan fa a gidanta tare da yan aiki uku, yara biyu, tsohuwa ɗaya, saboda san jikin ba zai bar ta iya kula da gidanta ba. Ta warke kenan baki ɗaya. Eh, ta samu lafiya tamkar bata taɓa cutar mutuwar shashin jiki ba. Ina taya ta murna da fatan kuna zumunci dai. Ina dai, amma ita ko yaran ta hana a kamun su ma. Kin je wurin ta ne? Na je na farko, mari na ta darajar nasihar momi yasa ban rama ba, tunda ba haihuwa ne ta ba, ba haihuwa na ta ba. Na bar mata gidan, ko gidanku ban kalla ba saboda fushi na biyo, ko gidanku ma ban kalla ba saboda fushi. Na biyu kuwa corona ta dadan Hafiz na wurin ya zauna yana yi mana nasiha tare da gargaɗi mai tsauri, shine ta bani na yi shi ma a ɗakin mijina, domin yana fita ta soma masifa, sai na bawa banza ajiyar ta na shige ɗakin shi. Na shaƙi barci na, sai da ya dawo na fito muka tafi. Sai yau sai kuma yau dan kafin in shigo gidanku can na soma zuwa da na gaishe ta, ba laifi ta amsa a ciki ciki, ko zama ban yi ba na fito.
Fanta an yi mata laifi fa, dole sai ta kai zuciya nesa za ta manta lamarin. Haka ne, amma wallahi kin ji na rantse ban jin ta kai ni kishi da son mijina, saboda san da na yi wa Abdul Abbas shafan mai ne akan wanda Allah ya dora min akan unkul. Fanta manya, ina aka kai dadan Hafiz in aka ambaci unkul yanzu? Dariya ta sanya tare da buɗe ƙofar mota muka fito. Tana ci gaba da ambata min irin sanin take wa unkul. Lamarin ya girgiza ni domin kishinsa take yi tamkar ita kaɗai ce mallakin sa. Fanta, ki yarda samun sauƙin wannan kishin da masifa. Share kawai Hajjiya ta, ruwan aure ne ya wanke ni tare da yanayin ciki kuma da ya sanya min rashin haƙuri. To Allah ya kyauta. Amin. Ta ambata tare da yin gaba da kallo na raka ta na raka bayan ta, sai lokacin na hango yadda shape ɗinta ya fito tubarkalla. Murmushi da suke tare da rufa mata baya. Ina shiga falon Murjana da Hafsa suka rungume ni suna ihun murna. Biba, Firdausu, Bintu da Safina suka rangada guda. Na kulle kunnuwa na ina girgiza musu kaina. Suka taho da gudu suka rungume ni sunkuya ƙasa suka biyo ni suka yi min rumfa. Tsawa Unkul ya daka musu suka watse, kowa ya shiga hankalinsa. Khadija ci biyo ni, ya furta cikin fushi. Na rufa masa baya ina goge fuskar saboda kuka na so mai da ganin ƙauna mara algus. Ki nazarin kalami na Khadija ce, ina bayan ki idan har kika ga ba za ki iya zaman aure da dan uwana ba. Wallahi na mara miki ba. Na kau da komai har sai na ga ya sallama miki kin samu wanda yake da lokacin ki tare da samuwar kwanciyar hankali. Ba takuran komai sai samuwar nutsuwar ruhi, saboda damuwa ta akan kwanciyar hankalinki ba mai misaltuwa ba ne ba. Dole ki fahimci ni, ki nazari da kyawu. Sosa goshina ne jiyo amsa kowanne wani yanki na zantukan da Wankuli ambata min ba da jimawa ba. Ji ne kaina ya sara, na dafe da hannaye na biyu ina mai ambaton sunan Allah al'alimu. Zuciya na sai harba take da sauri da sauri tana sake maimaita min kalmar sallamawa. Na miƙe ina jin jiri yana kawo min ziyara. Da soma zagaye ɗakin barcin Fanta, sai dai tsawon lokaci ban samu mafita ba sai dai maimaita kalmar da ƙwaƙwalwa ta ke yi ba tare da jinkirtawa ba. Komawa zaune ne ina sauke numfashi tamkar wacce ta dawo daga tseren gudu. Kai tsaye na ji harshe na ya turo bakina na son fitar da kalamin da ke cikin ruhi na a fili. A uncle, wannan ba shawaran ɗauka ba ne ba. Mutuwar aure abu ne mai ciwo ko da ana cutarwa. Tabbas ba zan kashe auren nan ba. Zan tattala shi tamkar kwai, zan jure bauɗaɗɗen halin shi insha Allah. In Allah ya so sai kai alfahari da auren nan uncle, zan kuma rufe sirrin zaman mu domin samun hasken da mama na ke ambata min. Ya tabbata tare da koyi ga sunnar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam na zamowa ma'adanar sirrin mijina. Uncle, na amince, ƙauna ya janyo kake son ganin na samu kulawa a gidan aure na. Ban watsa maka ƙasa a idanu ba uncle, illa ina burin zama a inuwar aure ne komai ƙalubalen da ke cikin sa. Ni alƙawarin jajircewa har sai na kai ga nasara. Uncle, hakika bani da bakin gode maka, sai dai zan ci gaba da maka addu'a samun kariya Allah tare da samuwar zuri'a managarciya. Amin Khadija, na gode da fahimta na, kuma yanzu ina bayan ki 100%. Dama hango tamkar da cutarwa a zaman naku ne sanya na shiga damuwa har na ga rabuwar shine maslaha. Amma yanzu kam tunda kin ka fitar da ni da kyawun mu'amalan ki ga kowa wanda na mantawa ce ke a tarin ilimi tare da aiki da shi, sai na kasance cikin alfahari da auren dan Sa'ad mata irin ke dace mallaka mai nusar da shi idan ya kauce hanyar koyarwa addini. Duk da cewa shi ma yana da sanin shagalar duniya ce ke ɗiban sa. Hakika Abba ya yi dogon nazarin sauya lamarin zuwa kansa. A yanzu na sake gano kalmar da ya ambata cewa da kafafun shi zai dawo gida. Lalle yana samun labarin auren zai taho ba shiri. Masha Allah da wannan lamari mai sanya farin ciki. Murmushi ne hawaye zubo mu wanda ban san ko na meye ba. Khadija, ki riƙe ni uba kuma babban yaya, da yadda Allah zan zama miki katanga daga rashin su da kike ciki. Nagode uncle da wannan karamci. Ki jure duk abin da zaki riska wurin mahaifiyarsa saboda uwa ce gare ki yanzu haka. Ki tsaya tsayin daka mu'amalar ta da ɗanta ya daidaita. Insha Allah uncle zan aikata abin da ya fi haka ma, ina alfahari da kai. Insha Allah sai na aikata abin da sai kai alfahari da ni. Sai kai alfahari da ni. Da kyau, sannan ban ciki saurara a kannin shi ba. Dole ce miki ba daidai ba ki hukunta tamkar kin samu yar cikin ki dan tamkar uwa yake a gare su. Dariya shi ta kubce min ganin yadda yake maganar bil haƙƙi da gaskiya. Uncle dan uwan Fanta, lalle an haɗu da an dace ne. Amma ina zargin bayan auren Fanta ya koma mara haƙuri domin na san yawan haƙurin shi da lamura musamman akan rama abu. Daga sai nake magana Khadija, saboda haƙurin ki zai cutar da ke, shi yasa na so ki yi kishi da uwarsu ta yadda ba za ta iya hukunta ki balle 'ya'yanta, domin dole su baki girma ko da rai bai so ba, ita kuma dole ta yi biyayya ga kalaman mijinta. A'a uncle, dan girman Allah ka daina ambatar wannan kalma, kuma ina roƙonka da kada ka bari Sa'ad ya sani. Khadijatu, ba ki son bacin ransa ba? Juya kai gefe ne ba tare da na amsa ba saboda jin wani damuwa da lamuran Sa'ad ne ya kame ruhina a cikin mintoci kaɗan da jin zamowar mu abu ɗaya. Daga suke nan tun can ina son Sa'ad kenan, na ambata cikin zuciyata. Sai na kalli uncle gyaɗa min kai Tamkar ya san tambayar da nake yi. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Damuwa ta kashi na.